Da yanzu a Najeriya in ka buɗe kafar yaɗa labarai, wala ta social media, wala ta talabijin, wala ta rediyo, wala ta jaridu, in baka ji zancen labarin ta'adda ba, zaka ce kai, anya a Najeriya kake kuwa?
Gaskiya ne.
To iya aka yi aka bar wannan matsala ta zama kamar mutane sun sabar mata, har ya zamto cewar jira ake yi ya za ta kasance.
E to ai dama wato kin san kullum akwai abin da ake
Ka san me yasa na kawo wannan gabar? Wasu sai ka ji suna kiraye kirayen, suna ba da misali ko hasashe ko lissafin cewar da soji ne da ba wataƙila haka za a tunkari abun ba. To amma kuma a irin tsari da muke ciki na mulki na farar hula, akwai abin da ake kira damarmaki da yawa marasa iyaka. Kuma shugabannin na farar hula an yi musu iyaka ne da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da rundunonin tsaro wanda za su tabbatar da tsaron ƙasa a cikin gida da kuma wajenta?
Gaskiya ba wanda aka yi iyaka constitutionally. Idan aka dubi tsarin mulki, duk inda aka ce maganar kare ƙasa daga wata matsala ta abokan gabar ƙasa a gida ko a dawa, a gida ko a daji, ba wani limitations ta tsarin mulki ya bayar. Ai saboda dama ai constitutional role rawa wadawa ce ta tsarin mulki da ya kamata. Ai ba wani mulki da aka kira shi ko kawai saboda ana mulkin farar hula a ce a'a, idan matsaloli ire-iren irin wannan sun zama ruwan dare, wai akwai iyakokin da za a kare ƙasa. Babu inda tsarin mulki ya ce ku tsaya nan. Duk barazana ga tsaron ƙasa barazana ce. Duk abin da yake da alaka da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, haƙƙin mahukunta ne a ƙasa su zo su zauna su yi tunanin yadda za a shawo kanta. Abin da yasa ya zama baya da canji a kowace gwamnati iri ɗaya ne, duk baki ɗaya magana ce ake yin ta a doron buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest, wanda ko yaushe muna magana kuma muna faɗar wannan. Saboda haka ni kaina nakan yi mamaki. Kin ga idan aka kalli tsari na yadda sojoji suke tafiyar da abubuwan su ga gwamnati, kin san tun da su ruling suke by decree, doka ce ta soja, kuma ba Kwarai da gaske.
Masu takalmin ƙarfe ne. Su ba sani ba sabo ne.
Ba sani ba sabo. Kuma banda ba sani ba sabo din, idan kika tsaya kika duba, za ki ga mutum 25 ko mutum 30 da sunan Supreme Military Council, majalisar soja ta ƙasa, su ne kadai za su zauna su yanke hukunci, su suke tantance makomar ƙasa. Su kuma wannan idan kika duba a demokradiyya akwai bangarori da 'yan majalisu,
'Yan majalisu, ɓangaren majalisa, ɓangaren shari'a, judiciary, ɓangaren zartaswa.
Cikin san akwai wannan abin da ake kira wato principles ne na arms of the government, wasu manufofi ne na bangarori guda uku wanda in an zauna doguwar muhawara da turancin nan da ake, wannan ya ce no, wannan yes, ta ci karo da no, barin a risala ta.
Yes take cin karo da no.
Eh, no kuma.
To ai yanzu in haka ne, yes ta ke cin karo da no din a tattauna bisa tsari na demokuraɗiyya, in dai a wannan fagen ne na tabbatar da tsaro a ƙasa, to wace rana yayi wa 'yan ƙasa?
A to shine abin tambaya. Ai saboda idan ƙasa tana cikin critical situation, aka wani yanayi wanda yake mai ban ta'ajibi ko wanda yake buƙatar a kawo ɗaukin gaggawa, lokuta da yawa ai ana buƙatar a zo wani lokaci idan majalisa ta tafi recess, in aka tafi hutu, in abin da yake da alaƙa ga buƙatar ƙasa ne, musamman matsaloli irin na tsaro, ai recalling ɗin dawo da su legislators ɗin ma ake. A ƙasashe da yawa duk muna gani, sai a sake kiran majalisa ta dawo ta yi zamanta. Mun kira ne a ƙarƙashin shugabancin majalisu domin mu duba matsalar da ƙasa take ciki dangane da barazana ga tsaron ƙasa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Babu maganar shi a tsari irin na tabbatar da buƙatar ƙasa, babu abin da ake kira bipartisanship a ciki. Idan aka zo maganar batun ƙasa, duk waɗannan wakilai da suka fito daga sassa guda shida na siyasa da muke da su, waɗannan shiyoyi shida, six geopolitical zones, to ba a buƙatar wannan bipartisan backlash ɗin, wannan gwaramar da ake ta cewa ai ni daga ɓangare kaza na fito, ni daga jam'iyya kaza na fito, ni daga sashi kaza na fito. Idan aka zo wannan a real politic, a ka'ida irin na siyasa, siyasa wadda za ta tafi ɗoɗar.
To ba a buƙatar waɗannan gutsuri tsoma ɗin. In dai abu yana da alaƙa da buƙatar ƙasa, a je wurin duk wani bambanci ake a gefe. Ita kanta demokradiyya ai ta fi ce abubuwa. Illa iyaka lokuta da yawa abin da yake ba da mamaki mu a nan a ƙasashe irin namu masu tasowa, za ki ga irin waɗannan abubuwan suna faruwa, amma waɗanda suke da alhakin su tsaya su zauna, babu abin da tsarin mulki bai fayyace ba, babu hanyar da bai ci ga yadda za a bi ta ba. Ai system ne, tsari ne ko mulki ne na shugaba mai cikakken iko wanda yake da bicameral legislature, wanda za ki samu akwai majalisu guda biyu, akwai majalisar dattijai, akwai majalisar wakili. In ma a parliamentary system of government ne irin na ƙasar Birtaniya, ai komai a fayyace yake. To saboda haka abin da yake ba 'yan ƙasa mamaki, har sukan yanke ƙauna daga irin yanayin yadda suke ga ana fuskantar irin wannan matsalolin. Yanzu misali kamar abin da yake faruwa a yanzu, duk inda kika je yanzu a cikin ƙasar nan, duk inda kika yawata kika shiga kika fito, za ki ji magana ce ta yadda ya za a yi a gudanar da zaɓe a watanni masu zuwa, ya za a yi a ga yadda za a yi a ga cewa duk wani mai riƙe da madafin iko ya samu mafita. Mafita suke kira wa kansu. Duk inda kika je, wani neman mafita yake, ya bar jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza saboda neman mafita yake wa kansa. Wanda kuma ya kamata a yi amfani da blanket language, wani harshe na gama gari na ruwan dare gama duniya, cewa al'umma ake nema wa mafita. To amma abin da zai baki mamaki, sai kika cewa maimakon a yanzu da aka shiga wani yanayi mai ban tsoro, kamata a ce an dakatar duk da wasu activity, wasu harkoki da suke da alaka da zaɓe, a tsaya a magance wannan matsalar da take cin tuwo a ƙwarya, saboda magance ta ita ce za ta ba da duk wata ƙofa da za a bi kuma a gudanar da waɗancan abubuwan cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, kafin a gudanar da lokacin da ake gudanarwa da in an gama da kuma lokacin da za a zo a zauna a tafiyar da harkoki irin na mulki.